Amali fi gusulil janabati, babin ya ake wankan janaba. Janaba hanya biyu ce kawai kamar da muka iya a ƙawa'idi. Wannan abin da mai ƙawa'idi ya faɗa su ne dai har yanzu ake ta yi, cewa janaba takan faru ne ta hanya biyu. Wace hanya ce da wace hanya? In mun koma ƙawa'idi. A'a, abin da ke jawo wankan janaba. Me? Yawa, khurujul mani bilazzati aw mugibul kashafati fil farj, su ne hanya biyu. To duk hadisan gaba ɗaya akan wannan karatun suke tafiya, ba na uku. Khurujul mani bilazzatin aw mugibul kashafati fil farj, su kenan. Abin da za ka ce khurujul mani bilazzatin, saboda fitar mani yakan zo ta hanyoyi da yawa. Daga cikin hanyoyin akwai saduwa, mani ya fito. Akwai mafarki, shi mafarki kashi uku ne. Mutum zai mafarki ya ga mani bai tuno ya yi wani abu ba, ko ya mafarki ya yi wani abu ya ga mani, ko ya mafarki ya yi wani abu amma bai ga mani ba. To wanne ne ake wanka a cikin ukun nan? Wanne ne ba a wanka? Idan ka yi mafarki kana wani abu kuma ka tashi baka ga wani abu ba, ba wanka. Dan idan ka tashi ka ga wani abu amma baka yi mafarki kana wani abu ba, za ka yi wanka. Idan ka yi mafarki kana wani abu ka tashi kuma ka ga wani abu, za ka yi wanka. To kaga a nan duk a mafarki ne, amma dole a biyu akwai wanka, a ɗaya babu wanka. Wancan kuma akwai hadisin da ya ce alma'u min alma, wani hadisin mansukh ne. Alma'u min alma, ma'ana ko mutum ya mu'amala da iyalinsa in bai gama ni ba, ba zai wanka ba. Wannan ku ya faru ne akan wani hadisi wanda ke nuna mana shidda yadda sahabbai suke ƙauna annabi da bin umarninsa. Sahabi ne yana kwance suna mu'amala aure da matarsa, sai annabi ya zo ƙofar gidansa ya kwalla masa kira, sai ya taso. A haka ya taso ya amsa kira annabi sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya ga jikinsa ya ga yadda ya taso, ya ce la'alla ajalnaka, ko mun gaggauto ka ne? Sai ya rasulullah, an gaggauto ni. Sai ce innamal ma'u minal ma. Kun ji asalin hadisin, innamal ma'u minal ma. To da haka ba sai kai wanka ba tunda ba abin da ya fita. To wannan hadisin da shine wasu sahabbai suka dinga fatawa cewa ai sai da aka samu hadisin izal taqal khitanani faqad wajaba al-ghusl wa in lam yunzil. In dai kaciyar namiji da kaciyar mace sun haɗu, wanka ya wajaba wa in lam yunzil. Idza jalasa bayna sha'abiha al-arba summa jahadaha faqad wajaba al-ghusl wa in lam yunzil. To shine za ku ji waɗannan hadisan guda biyu. To sannan aka ce khurujul mani bi lazzatin. Lokacin da muke karatu muktasar, mala ya kawo mana wajen matsaloli 20 da mani ke fita babu lazzatin ko ba za a yi wanka ba. Daga ci akwai harbin kunama. Wata ran kunama ta ɗana wa mutum wani harbi sai ga mani ya fito. Akwai taka wuta, ka taka garwashi, wannan shi ma yana iya fitar da mani. Wa ya kaka mana khurujul mani bi gairi lazzatin, wannan duk ba ya fitar da su ba. Sai ce akwai kuma khurujul mani bi lazzatin gairi mu'tad. Akwai fitan mani da lazzar da ko ba ta al'ada ba ce. Misali mutum yana da ƙazuwa ko yana da kaluluwa, sai dinga shafa kaluluwan, kasa zai dinga dan jin daɗin shafa kaluluwan. To wannan shafa kaluluwan da yake yana jin daɗi sai mani ya fita, zai wanka? Suka ce wannan bi lazzatin ne a magairi mu'tad, suka ce ba zai wanka ba. Ko mutum ne ya hau doki yana sukuwa, yana jin daɗin sukuwan na har sai mani ya fita, shi ma ya fita da lazzatin gair mu'tad, shi ma ba zai wanka ba. Ko kuma mutum ya yi mu'amala aure da matarsa, ya gama mu'amala ba abin da ya fito, sai bayan ya yi wanka ya tafi kasuwa, ya hau babur ɗinsa ko mota, sai kuma wannan maniyin ya fito daga baya, to ba zai wanka ba, an riga an masa wankansa kafin ya zo. Bisa suke kiransa makararre.
In ka ji malamai sun tambaye ka wani mani ne makararre, to in ka ba da wannan, in ka ba da, ka ce abin da ya faru, yayi mu'amala aure da matarsa, bai ga mani ya fito ba, sai bayan daga baya kuma bayan yayi wanka sai kuma mani ya fito, to wannan ba za a sake yin wanka dan wannan ba, shi suke kira makararre. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ بغسل يديه ثم توضأ كما يتوضأ للصلاة ثم يدخل أصابعه في الماء فيخلل بها أصول شعره ثم يصب على رأسه ثلاث غرفات بيديه ثم يفيض الماء على جلده كله. Shi sa kuka ga rayuwar annabawa ta bambanta da rayuwar mutane. Su annabawa Allah ya aiko su ne don a ga komai nasu, kuma ai koyi da komai nasu in ba khususiya ba. Yanzu da Allah aka samu wani babban shehi ko wani babban dokta ko wani babban Ustaz ko wani babban professor, sai matarsa ta zo cikin mata take cewa jiya professor yana wanka ya yi kaza ya yi kaza, ko jiya shek yana wanka, ai gani za ka kamar ta tona asiri. Ko matarka ta zo tana faɗa a wajen karatu cewa jiya ai malam ya yi wanka, da ya tashi jiya malam da ya shiga banɗaki zai wanka, ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza. Amma su annabawa dole mu san yadda suka yi, don mu sani ba mu san yadda za mu yi ba. Hikimar da ta sa kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin wanka tare da iyalansa, domin ba wanda ya isa ya shiga wannan gurin ya gaya ake wankan ya ruwaito mana in ba su ba. Shi sa duka hadisan wanka na matan annabi ne sallallahu alaihi wasallam: Maimuna, Safiya, Ummu Salama, Aisha, Hafsa, duk su ne suka ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanka. Da haka duka rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ta cikin ɗaki, ta kan gado, duka ba wanda zai gani sai matansa. Kun ga ashe da Allah ya ce wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima. Hikima din duk wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallam zai a cikin gida wanda sahabbai ba za su gani ba, ba wanda zai ruwaito mana wannan sai mata annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ya shiga ban ɗaki ya wanka da su, wani sahabi ne zai shiga ya ga yadda ake wanka? Ba haƙƙinsa ba ne, amma matansa haƙƙinsu ne su shiga su ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanka don su koya mana yadda ya wanka. Bisa a nan na Aisha a aikace ta ce mana kana iza tasala min aljanabati, idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai wankan janaba, bada'a bi gasal yadayhi, farko sai ya wanke hannunsa, dama shine farko, ka fara wanke hannu. Thumma tawadda'a, sannan yayi alwala cikakkiya, kama ya tawadda'u lis-salati, kamar yadda in kana sallah kake alwala. Kaga ta gaya mana abu biyu ko? Na uku, thumma yudkhilu asabi'ahu fil ma'i, sannan sai ya shigar da yan yatsunsa a cikin ruwan, yukhallilu fa yukhallilu biha usul sha'ri, sai ya abin nan wato ya tsatsefe kansa, ya bubbuɗe kan, so dan an zo zuba ruwa, tunda su gashin su yana da yawa, to in ka bubbuɗe gashin haka, in ka zuba ruwa sai shiga. Amma haka yana dandabe, kana zuba ruwa tsiyayewa zai ta yi, kana zuba ruwa yana tsaya. Amma in ka cuɗa shi, ka cakuɗa shi, to in ka zuba ruwa sai ya shiga tsakani. Me zai biyo baya? Thumma yasubbu ala ra'sihi salasa gharfatin bi yadayhi. Ashe kun ga wannan aikin da yayi ne don ya buɗe wa ruwa hanya ya shiga cikin kansa. Sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwarara ruwa a kansa, kwararawa so uku, kamfata uku yayi ya zuba a kansa. Thumma yafidul ma'a ala jildihi kullihi, daga nan kuma sai ta'amimul jasad bil ma'a. Wannan shine hadisin da Aisha radiyallahu anha. Kun ga ashe kenan dama an ce mana akwai sifatu istihbabin, akwai sifatu ijza'in, ko sifatu kamalin da sifatu ijza'in. Wanka yana da siffa guda biyu. Aqalluhu, ko baka iya wani wankan janaba ban ka riƙe abu biyu shikenan kayi wankan janaba. Anniyatu wa ta'mimul ma'i bil jasad. In kai abu biyu nan kayi wanka. Ka je bakin kogi kai niyya kawai kai alkafara ka fada, shikenan kayi wanka. Indararo yana zubar da ruwa, kana da janaba, kawai kai niyya sai ka je jikin indararon ka tsaya kawai ruwa ya ta dukanka, kayi wanka. Ka je ka buɗe shaya kai niyya kawai ka tsaya haka, ba wani maganan ka wanke can da can da can, a'a, gaba ɗaya kai dafa duka, kai wankan gaba ɗaya. Na'am? To wannan wankan yayi, shi ake kira sifatu Ijza, ma'ana haka ya wadatar, in kai haka ma ya wadatar. In ko kana son ka samu lada, to sai kai kuma wanke gaba gaba gaba. A ƙarshe dai za a zo a yi ta'ayyum jasadi bil ma'i, amma dai a fara gaba gaba. Sai ka fara wanke hannunka sau uku, sai ka wanke gabanka, sai ka sake wanke hannunka, sai ka yi alwala. Alwala cikakkiya, ka kurkura, ka face, ka shaƙa, ka wanke fuska, ka wanke hannaye, ka shafa kai da kunnuwa. Za ka iya wanke kafa, za kuma ka iya jinkirta ta sai a ƙarshen wanka, ko ka wanke kafarka. Aka yi alwala cikakkiya, sai kuma ka zo ka ciccakuɗa gashin kanka da hannunka da ruwa, sai kuma ka dinga zuba ruwa a kai kana cuccuɗawa, sai duk ya jiƙe nan, sai ka dawo ta wuya, sai ka dawo ɓangaren kafaɗarka ta dama kai ta wankewa zuwa ƙasa, ka dawo ɓangaren kafaɗarka ta hagu ka wanke zuwa ƙasa, ka cuccuɗa bayanka. Sheikh Usaimin ya ce idan hannunka baya kaiwa bayanka, sai ka jiƙa tawul, sai ka sa a bayanka goggoga. Ko matarka tana kusa sai ta zo ta cuccuɗa ma. In ba ka da mata ko ka samu tawul ka jiƙa, ka jiƙa, yawwa, ka jiƙa, sai ka sa ka goggoga, ka goggoga, ka goggoga. Yace saboda kada ka bar luma a gadon baya. Wani da yadda ya kai ga kai hannunsa ba zai kai baya ba, amma zai iya jika wani abu ko yanki ko tawul sai ka goggoga a bayanka, kaga ka samu yaƙini cewa bayanka babu luma. Sannan ya ce akwai wasu loko-loko masu hatsari a wajen wanka. Akwai hammata, akwai kwiɓin nan tsakanin ƙasan wajen cibiyar mutum, sannan akwai bayan gwiwoyi, can ƙasa kuma akwai faso, akwai kaushi, akwai tafin ƙafa, akwai cikin 'yan yatsun ƙafa, akwai tafin ƙafa, akwai dunduniya. Wani a dunduniyarsa akwai lum'a, akwai faso, wani kuma akwai kaushi. To waɗannan guraren sai mutum ya lura da su lokacin da yake wanka. Amma idan ka shiga ƙarƙashin shaya duk ka kau da waɗannan. Inda ka tsaya a tsakiyar shaya ka kunna ta, shikenan ka gama wanka. Ko ka shiga ƙarƙashin indararo ya jiƙa ka, ko ka yi alkafara ka faɗa ruwa, to ina yake da lum'a? Mutumin da ya nutsu a cikin ruwa ya fito zai nemi lum'a? Ka gani? To wannan shine da aka aikace ta nuna mana wannan. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة سئلت عن غسل المرأة فقالت: لتحفن على رأسها ثلاث حفنات من الماء ولتضغط رأسها بيديها. Wato mace ba ta da bambanci da namiji a wajen wanka sai wajen gashi, da yake wata gashin ta habba yake. Su Larabawa gashi yana cin abin da yake ƙara mace yawan sadaki, shi sa babu suke siyan na ƙarya su ƙara. Ko mutum in zai auri mace sai ya tura ƴar uwarsa ta je ta ga tsawon gashin matar tukunna. Wani ma sai an auna masa shi mita nawa ne. Yanzu ne da tura suka zo za suke ta aske gashin, amma tsawon gashin yana ciki. Don haka in an tashi dole sai an faɗi cikin gashin da wajen gashin, da kuma ya kamata ta yi a wajen janaba, saboda gashin su yana da yawa, sai aka ce kawai ta zuzzuba ta ci cuɗa, ba sai ta takura ya shiga ba. Sai in ta zo wankan haida, tunda shi bai fi sau ɗaya ake a wata ba, to wannan shine za ta matsa sai ruwan ya shiga. Da haka zai ce litahfin. Me ma'anar litahfin? Tahfin shine ta kamfata da ƙasar alfa'i. Litahfin ala rasiha salasi hafanatin, salasi hafanatin, wato shine mil'u, ka ciko tafinta da ruwa, shine hafanat, ta ciko tafin hannunta da ruwa. Wal tadghaf. Na'am, okay, na tsallake wani abu. Okay, wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Urwata bin Zubair an Aisha ta Ummul mu'minin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yagtasilu min ina'in huwa al-faraqu min al-janabati. Daga Ummu take cewa haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka min ina'in, a cikin wani daro, wa huwa al-faraqu, ana kiransa faraqu, wato kamar wani babban mazubin ruwa ne haka, wani daro, kamar ka ce daro irin suke na akushi su suke yi, ba su da roba ba na ƙarfe, duk komai da itace ake yi. Da aka kangamu ma mun zo mun tarar da komai na itace. Na ga cokalin itace, na ga ludayin itace, na ga kwanan itace, na ga kuma abun wanka na itace. Akwai na ƙwarya kuma akwai na itace. Me ake kiransa? Akushi. Akwai ludayinsa da cokalinsa shi ma.
Duk da itace ake shi da koshiya suke kiransa ko koshiya. Kaga ya fi daɗin dama fura saboda shi wannan yana karyewa, shi kuwa ana dama fura da shi baya karyewa. To akwai kuma wanda ake babban masaki ne, shi ma kuma na zuba ruwa ne, shi ma kuma na itace ne. Ƙwarya ce da ta zo sai ta fi sauƙi, amma ƙwarya tana fashewa. Shi ko wannan girke shi ake yi, ƙato bishiya ake samu sai a rarake ta, sai a yi wannan, sai a dinga zuba ruwa a cikinsa. Minal janabati, wato wannan tana nufin mazubin ruwan yana da girma. Wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi bin Umar kana idza iktasala min aljanabati bada'a fa afraga ala yadihi al-yumna fa ghasalaha thumma ghasala farjahu thumma madmada wastanthara thumma ghasala wajhahu wa nadaha fi aynayhi thumma ghasala yadahu al-yumna thumma yusra thumma ghasala ra'sahu thumma iktasala wa afada alayhi al-ma'a. Abdullahi dan Umar ya kasance idan tasala min aljanabati, in zai wankan janaba, bada'a yakan fara fa afraga, sai ya kwarara ala yadihi yumna, akan hannunsa na dama, fa gasalaha, sai ya fara wanke hannun dama, thumma gasala farjahu, sannan ya wanke gabansa, thumma madmada, sannan ya kurkura baki, wastanthara, ya shaƙa ruwa ya face, thumma gasala wajahu, sannan ya wanke fuskarsa, wa nadaha fi ainihi, shi sai ya buɗe idansa ma ya ɗiga ruwa. Shi yasa Ibn Abdul Barr ya ce wannan mazhaban ba mai yin ta sai Abdullahi dan Umar, kuma kai ma kakkai. Shi yasa a ƙarshen rayuwa duk abin da ya samu matsalar ido, shi sai wai yana ga a cikin ido ma za a iya samun lam'a. So da haka sai haka da idonsa ya kamar yadda muke ɗiga maganin ciwon ido, haka yake ya ɗiga ruwa. Suka ce wannan fatawa ta saka kai aiki da ita, amma ya zafafa a nan. Thumma ghassala yadahu al-yumna, sannan ya wanke hannun dama, thumma yusra, sannan ya wanke nagu, thumma ghasala ra'sahu, sannan ya wanke kansa, thumma igtasala, sannan ya karasa wankan, wa afada alaihi al-ma'a, ya kwarara ruwa a jikinsa. Wa hadathani an Malikin annahu balagahu anna Aisha su'ilat, an tambayina na Aisha an ghusl al-mar'ati min al-janabati, game da hukuncin mace in za ta yi wankan janaba. Faqala litahfin, ta kamfata, thalasa hafanatin min almai, ta kamfato ruwa kamfata uku, ala ra'asiha, ta zuba a kanta, wal tabghaf, sannan ta girgiza, baks shine ka girgiza abu, ta girgiza kanta, biyadaiha, da hannayenta biyu, har ruwa ya shiga ciki. To kun ga nan ma abu uku ne muhimmai.
Mutum ne ba shi da aure, sha'awa kuma ta dame shi, ya halatta ya rinka wasa da gabansa dan mani ya fito ko bai halatta ba? Abinda malamai ke kiransa da fiqhu al-istimna, wato yunkurin mutum ya fito wa kansa da mani daga jikinsa dan ɗaukewa kansa sha'awa, wato ga wanda gauranci ya dame shi. Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani akan matsalar, maganganu kamar guda uku. Akwai waɗanda suke ganin haramun ne kaulan wahidan, akwai waɗanda suke ganin makaruhi ne, akwai waɗanda suke ganin ja'izun ma'ad darurati ko inda khawfil fitnati. Mutumin da sha'awa ɗin ta dame shi yana jin tsoron in ba ya yi hakan ba ya fitar da mani, to kila zai je fada cikin zina, to suka ce ya halatta yi. Haka waɗansu malamai suka ba da fatawa. Amma waɗanda suka ce haramun ne sun kafa hujja ta faɗin Allah ta'ala, fa man ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Waɗanda suka ce a'a ya halatta idan larura ta yi larura, yana jin tsoron kare fada cikin zina, sun ce ad-daruratu tubihul mahzurat. Maganan haramci dai gaskiya tana da ƙarfi sosai da sosai. Maganan ja'izanci, akwai malaman da suka ce ja'izi ne, kamar in ban manta ba Imam Ahmad bin Hanbal ko Abu Hanifa. Imam Ahmad bin Hanbal, kamar da Qurtubi ya kawo cikin tafsir Suratul Mu'minun, kada aflaha al-mu'minun, yana maganan cewa dukkan wani abu da yake rara a jikin dan adam in bai fitar da shi bai kan zama masa cuta. Abincin da mutum ya ci aka ɗauki wanda za jiki zai sarrafa ya amfana da shi, sauran da ya zama taki, lafiyar dan adam shine fitar da shi. Haka ruwan da mutum ya sha aka ɗebi wanda za a sarrafa aka sarrafa shi cikin jiki, sauran da ya ragowa in ba an fitar da shi ba dan adam babu yadda za a samu lafiya. Duk abin da yake rara ne baya da wani amfani in ba a fitar da ya ce to haka rarar mani ma in ba a fitar da shi ba to ana cikin matsala. Shi shine fatawarsa na bayar da cewa ja'izi ne, amma da yawa daga cikin malamai sun yi masa raddi.
Ina jin kun sha jin faɗan kawai ina faɗan haramun ƙauran wahida. Tunda tambayar ta mai shi yasa kuma amsar ta ɗauki salo yau. Ma'ana dai waɗansu sun ce ja'izun ma darura,